To jama'a, zazzafin rikici ne ya barke tsakanin gwamnan jihar Bauchi da kuma ministan harkokin ƙasar Najeriya, wato Ambassador Yusuf Maitama Tuggar. Wannan rikicin da ya daɗe da faruwa, domin ma a 'yan kwanakin baya da aka fito aka bayyana cewa wannan rikicin ya faru, sai da aka fito aka bayyana cewa ƙarya ce, wannan rikicin bai faru ba. Inda a yau kawai sai ga ministan harkokin Najeriya ya bayyana cewa fa wannan rikicin ya faru. Kuma ya bayyana cewa har gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya zagi mahaifinsa kuma ya yunƙurin marinsa.
Ya ce zai mare ni, wanda kuma ni na ga in an ƙyale mu, ni ban ga yadda zai iya mun duka ba, bai ko ya mare ni ko ya ce zai mun duka ba. Saboda haka ni ma na tashi na gwada masa tsawo. To, a bambanci da muka samu na ra'ayi akan yadda ake gudanar da gwamnatin jihar Bauchi ne. Kowa ya sani, ana ganin yadda kusan ake ta kwacewa manoma da makiyaya gonakinsu da ƙasarsu da suke kiwo.
Kamar yadda kuke gani, a lokacin da wannan rikicin ya faru, sai da aka dinga yayatawa fa cewa da mataimakin gwamnan jihar Bauchi wannan rikicin ya faru. Amma fa Minista Yusuf Ambassador ya bayyana cewa fa ba da mataimakin gwamna ba ne wannan rikicin ya faru, da gwamna ne kansa. Amma shi me ra'ayin ku game da wannan rikicin da ya faru a tun lokacin baya ba a yi magana a kansa ba sai yanzu? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.